Dai ka raba wannan kuɗi, gobe ka ba ka taimaka wancan, jibi ka biya wancan kuɗin makaranta, na menene? Rijiyar kuɗi ce da kai? Rijiyar kuɗi ce da kai ka shaida mana. Shikenan kuɗin sun zama banza, sun zama yayi, sun zama ganye. To ba zan yarda ba.
Kuma ba haka ba ne. Kin san duniya ce ai. Yau gare ka, gobe ga wani. Kuma ni ba wani kuɗi nake ɗauka nake ba mutane ba.
To tun kan a haife ka muka san wannan. Ni za ka yi karin magana? Zancen banza, zancen wofi. To wallahi ina shaida maka, ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni, ka guji bacin raina wallahi. A tsahirta, ya isa haka, a tsahirta mu.
Yanzu dai abin da kike so da ke da Allah ki gaya min me kike so siyo miki saboda za ki kin ga?
Ba na son ka rabu da ni. Ka rabu da ni na gaya maka. An banza zancen wofi. Kuɗi su zama sai ka ce ganye.
Wace kanke da kai da ba? Haba Amadu. Me ya kawo ka ƙofar gidanmu? Na sha gaya maka daina zuwa ƙofar gidanmu ai. Me yake yi a ƙofar gidanmu?
Ki ci rayuwata, ina son ki. Ki taimaka min dan darajar Allah. Wato ba ni na sanya sanki a cikin zuciyata ba ne, Allah ne ya saka min ranki.
Take shot! Did I resemble za su iya soyayya da kai? Dubi class ɗin na Amadu. Just check out. Look at the class. Class na da ɗaya ba ɗaya ba ne ba Amadu.
Dan Allah ki ci rayuwata, dan Allah. Ba zan iya cire sanki a cikin zuciyata ba dan darajar Allah. Ki taimake ni dan Allah. Dan Allah ki sa ni a cikin zuciyarki ko da na ƙwayar zarra ne.
Ya isa, Amadu, ka je ka nemi daidai kai. Ni Maimuna ni na fi ƙarfin ni Maimuna ba zan iya soyayya da ka ba kai. Ka yi kaɗan ka ce ni ka dube ka ce in soyayya da kai. Just check out, ka duba, Amadu, ka dube ka fa kalli yadda kake. Eh, dube ka, juyo juyo ƙara juyo ka kalli kanka Amadu sai ka haɗu. Ba ka haɗu ba, je ka ƙara tunani akwai daidai kan da suke da your class ka gani da self iya ba ma an ba da ni ba. Ni Maimuna na fi ƙarfin ka, just check out.
Dan Allah.
Wato shawara ce tsakanin iya da uwa nake so yi ta. Kin ga babu kowa a nan daga ni sai ke sai Allah, babu mai jin mu. Ina son a cikin samari idan kin tashi yin saurayi ki tabbatar da cewa mai miko ne wanda za mu samu mu dandala, wani ma idandala a wurin mu. Zamani ne yanzu fa na aji daɗi, ba zamani ne zaka je kana kakani kayi a wani gida ba. Zamani ne na inda zaki je ki aure ki huta, wani ma ya huta a inuwarki, ni ma in huta. Eh, zamani ne ki auri wanda yau sai za a ce kun tafi London da shi, gobe a ce kuna America, jibi kuna China, gata kuna Paris, citta kuna Taiwan, yau wannan ƙasa gobe India. Zamani ne na ki je ki auri wanda za ki murza mota haɗaɗɗiya ta ƙetare ni. Zamani ne na a yi competition, a yi gugar jigida tsakaninki da ƙawayenki wanda suka yi aure. Kin ji ko?
Amma fa kina ji idan Abba yana min magana yana bani shawara akan cewa duk sanda na tashi yin aure ko kuma na tashi samarin wani ɗan namiji in tabbata na samu miji na gari wanda yake so na tsakani da Allah zai kuma aure ni tsakani da Allah mu samu albarkan aure, mu sami mai mutunci kuma mu sami iyali.
Ke ga shagin su ya kamar bakin abu. Ta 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 ta. Shi abban naki ba namiji ba ne? Har yanzu kya ɗauki kuɗi ba ɗa namiji? Shi ya san me duniya take ciki ne? Namiji ne fa. Ni kuma ya mace ce, kuma mahaifiyarki, kuma kin san ya mace ita san ciwon ya mace ƴar uwanta. A yau shi mutumin da ne ai. Ai auren da isa ne ke ta miki na mai mutunci ne, wa yake bin mutuncin yanzu? Mutuncin ya ci gidansu. Mutunto. Ai yanzu kawai ko ba mutunci in mutum yana da naira a tafi kawai a fanta ma a haka. Ko tawara ko tawarwara yi. Wa yake bin wani mutunci yanzu da wani kamun kai? Ai kamun kanka ɗaya, mutuncin kanka ɗaya kawai shine kuɗi. Kin ji ko? Yawwa, Allah ya miki albarka. Ke kaɗai fa nake da ita. Ya zan so in kin yi aure gidan wulaƙanta? Ka sai da akuya ka zo tana ce maka danga. Ah! Yaushe? Ai kogi bai gida ba duk da wannan arzikin da muke da shi amma da ke ki je ki sake samun wani ɗan masu kuɗi ko kuma shi kanshi mai kuɗi ba ko wani basarake. Haka kawai.
Lafiya?
Da masoyinsa ba zai tsaya su yi magana ba.
Waye masoyinki? Ni? Ba na so.
Ka amince mana mai soyayya?
Soyayya da wa? Da ni? Ni ban taɓa yin soyayya, ban taɓa sanin yadda take ba. Ko wanda na ga suna yi ma ban san yadda suke yin soyayya su ba. Ba ruwana.
Kaga ko kaga duk ƙawaye na kowa da saurayinsa, kana san duk abokan kowa da budurwarsa.
To shikenan, dan abokaina suna da samari ni ma sai in je in yi. To kin ga abin da ya kamata yanzu a kawai shine ni ki bani dama in je gidan mai tambaya. Idan sun amince min in soyayya sai in zo in san yadda za a aika ke ma a gaya miki.
Gaskiya ne.
Kin ga kawai in mun haɗu a ɗan gaisa dai haka ko daga ɗan nesa ne ki ɗan ɗago min hannu dai in gaisa. Amma tun da dai yanzu dai kin riga kin ce haka, ni ki bani wannan dama. Idan na je gida na tambaya, idan an amince to shikenan. Na san yadda za a yi ko turowa ma na yi.
Ai malam, ka ji matsalar take damuna game da al'amarin.
Haka.
Mutuniyar ka mana. To kullum ana nuna mata gabas tana kaucewa. Kullum ga abin da nake nuna mata sai ta dinga kaucewa.
To me ta zo da shi yanzu?
Game da yarka. Wai ta hana kowane irin samarin da suke zuwa gurin yarinyar, ta hana ta saurari kowa, wai sai mai danshi.
Mai danshi?
To ni na rasa danshi wani iri. Ita to ita daga danshi na ɗauko ta. Ai in an auna da ya take ita fa akan kekuwa na ɗauko ta akan hancin kare. Ba wani akan danshi na ɗauko ta ba.
To Alhaji, ni ina ganin a nan duk matsalar da kake yawan faɗa min da ita wannan ta yanzu da ka faɗa, duk matsalar ka ce ba matsalar ta bace.
Allah.
Mai gida shi ne shugaban gida, shi ne ya kamata ya yi doka a gida kuma ya dage ya tabbatar da an bi dokar. Idan ka yi haka, duk kowane irin lokaci zai zama kai ne kake juya gidanka, ba gidanka ne yake juya ka ba. Yanzu mace ta zo ta ce ma wani wai yarka da ka haifa wai sai mai danshi. To zuwa haka ka samu mai noman lambu ka bashi mai ban ruwan abin nan kayan lambu, ko kuwa wanda yake aikin famfo za ka je ka nemo ka ba saboda ana son danshi. Na wannan rena ka kalle. Yawwa.
Sai zancen abin nan masu sai da lemu. Abin nan fa ya isa.
Ya isa.
Lafiya kalau Zai. Ya na ga kin daɗe haka baki fito ba ne?
Wallahi ka san gidan nan ne. Ni ban fiye yi son ina yawo a cikin gidan nan a ƙasa ba, sai a cikin mota. To ka gane rana ne yawa, sai motocin ma sun yi datti. Sai na ga ba zan iya shiga ciki ba, shan ya kamata in taka a hankali, duk taku da lema ake bi na. Sai na ce mishi ma mai aikin ya koma da lema. I'm sorry. Hello. No, I'm sorry. Ni yau ba zan iya tafiya breakfast waje ba, kin gane? Ku je kawai. I have a visitor. Eh, a Damsi. Kin gane? Ba zan iya zuwa ba. Zan yi breakfast a gida ba ji kawai. Okay.
Look, Zainab, abin da nake so da ke. Dan Allah dan Annabi, wannan ƙaryan da yake ki daina yi. Haba. Ba ki taɓa ji fa an ce gaskiyar mutum ta ƙare ba, yadda a ce ƙaryarsa ta ƙare. To duk abin da yake a rayuwar nan wallahi wata ran ƙarya ki sai ta ƙare. Me abin ƙarya ni za ki riƙe wa irin wannan ƙarya?
Adams, Adams, cool down. Ka daina ɗaga hankalinka. Ka haɗu da 'yar manya. Popsi baya so ya fito ya nuna kuɗi, wato babana. To mu ne amfanin mu idan ba mu nuna kuɗin ba? Kai hatta gurin famfo in zan ɗiba a gidan nan ko ina son ɗan je jikin flowers ko na abu, cikin mota nake shiga, driver ya ja ni ya ajiye ni.
Zainab, abin da nake so da ke ana shi, na fa san ki ba shekaran jiya ba, ba jiya ba, ba yau ba, gobe nake tsammanin ga wani sabon salon da ake fito da shi. Saboda haka ni ba mutumin da ya kamata a ce kin zaunar ba ne kine wa irin wannan ƙarya. Ba wanda ya zo daga waje shi za ki tsayar ki riƙa mai irin wannan abu, saboda na san ki gaba da baya, ciki da waje.
Adamsu, sorry, call it. Ka gane, ni yanzu ka bar irin wannan hiran kar raina ya ɓaci, in raina ya ɓaci komai ma zai iya samu na. Kuma za ka iya shiga cikin matsala da popsi na. Ko yanzu ka kawo hiran da ya kamata mu yi. Ka gane? Magana da ni da kai. Hello. Popsi, ni ba zan iya zuwa airport ɗin nan ba.
Sai an jima.
Sorry. Eh. Adamsi.
Wato abin da ke ɗaure min kai game da zamantakewa shine ya kamata a ce mutane suna da fahimta suna zaune tare, musamman ma ma'aurata waɗanda ake tunanin za su yi aure su zauna tare.
Amma kuma mostly yanzu za ka ga da 'yan mata da samarin da suke soyayya suna samun matsala, ballantana har idan ya kai ga maganan aure. Ko me ke jawo haka?
Eh to, kin san irin wannan fa matsaloli daban-daban ne. Wata matsala tana iya tasowa daga wajen iyaye, wata kuma daga wajen su ma'auratan.
To yanzu me kake ganin za mu yi a kan namu soyayyan, balle gashi zai kai mu ga aure?
Eh to, abin yi dai shine na farko kin ga za mu yi addu'a kuma za mu kiyaye wasu abubuwa, mutum ya ji ya ƙi ji, ya gani ya kau da idonsa da dai makamantan haka. Amma kin ga kuma musamman ku mata sai kun kiyaye da ƙawayen. Saboda wani lokaci ƙawarki ba za ta iya ganin saurayin ki a matsayinsa, amma sai ta riƙa gaya miki wasu abubuwa ko ta riƙa ƙoƙarin cusa miki wani abu na baƙin ciki don ki ji kin bar ma gaba ɗaya saurayin naki, ita kuma ta samu.
Haka ne, maganar ka gaskiya ne, in Allah ya yarda zan yi amfani da shi.
Yawwa, to kin ga ma kin kiyaye wannan, to Allah ya taimaka. To sai ki.
Sanadi, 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 sanadin arziki, ayyar sanadi ne mai murna mai ɗorewa. Annuri Ali kan dokin zamani. Almakashin soyayya ya yanke ni. Shahin yabo ne ya halbe ni. Ki haƙuri kan soyayya na sha wuya.
Kiya ban ji daɗin wani abu da kai ba. Yaushe ka zama haka?
Yaya, mene kuma?
Kai da muke yaban ka yaro ne kai mai hankali, mai nutsuwa, mai jin magana. A ce wai Umma ta baka sako amma sai ka ce mata wai ta bari sai ka gama abin da kake sannan ka je ka ya dace.
Yaya, ni na faɗa ka?
To za ta yi ba ƙarya ne? Ka san dai ya iya wato abin da nake so. Kaga su iyaye suna da daraja, musamman ma mahaifiya. Ka gani? Daraja da martaba irin wanda Allah ya ba shi ne ka sake da irin ka ji ko? Shi ke zan je ba. Ai ni da shi wai sauƙin kai na kai maka da
Saratu, ya kamata abubuwa lokaci ya yi ya kamata saurara daga irin abubuwan da ke marasa daɗi. Kullum mutum girma yake. Ya kamata in ka wuce abu ka wuce shi.
Haka.
Don haka da Allah da annabi sha'ani na fitsara ko na wata lalata ki kau da kai daga musu.
Duk abin da ka ga na yi, Alhaji, ba da ka nake yi ba. Ina sane wallahi azim, kuma akan gaskiya ta nake.
To, duk maganganun da ke waɗansu maganganu ne wanda ba su da alaƙa da abin da kike gaya. Idan ba da ka kike ba to da gangan kike yi ko da nufin rashin kirki ko cin mutuncin wani kike yi.
A'a, akan gaskiya ne, ba magana cin mutunci ko rashin kirki.
To akan harkar yarinyar nan.
Oho, ai bayani ba.
Na gaya miki. Ki ƙyale abin nan yadda izo haka zai wuce. Duk yadda aka dama haka za a sha.
Lala lala. In ji Balarabe. Yabe, wannan yarinya da kake magana a kanta. Babu gudu babu ja da baya. Yan nan dai ni ma ina da iko da ita. Yadda kake jin kai ka haife ta, ni ma ni na haifi Kubura. Saboda haka babu yadda za a yi a ce ba zan faɗi abin da raina yake so a kanta ba. Ya ta ce fa ni ma.
To da ke da abin da kika haifa duk ga ku a Kano. Gidanku da suka haife ku, ni na haife su gidan su. Saboda darajar da kima ta aure.
Wannan haka.
Kuma wannan ni na haife ta, ni ne ubanta. Ko sakin ki na fita za ki ki bata a gidan. Saboda haka wannan zancen banza ne. Abin da nake gaya miki yadda nake so a yi akan yarinyar nan haka za a yi.
Ba fa zai taɓa yiwuwa ba baka isa ba. Ka ce yadda kake so a yi a kanta. Ma'ana na ban da iko ni ma kan yata.
Me kike so ki ban isa ba?
Ba fa yar riƙo bace ba fa a gona. Ƴata ce fa. Ƴata ce fa.
Shi sa na ga ki goyo ta kike ke shigo da ita gida ko?
Duk bai kawo wannan ba, amma na san na zafin naƙudarta. Ƴata ce dai in daga tsatsona ta fito. Dole ne a bar mu sake in wa ƴata ni ma. Gaskiya ba fa zai yiwu ba. Gaskiya na gaji, na kai tura ta kai bango. Ta kai bango wallahi.
Ba ki tashi.
Gaskiya.
Ka tashi kin shigo ki. Ki rashin kunyar banza, rashin kunyar wofi. Shashasha wanda san abin da yake ba ki kiyaye ni wallahi. Sai na yi abin da nake so a gidana. Ba wani shege ko wani bara gurbi ko wani bi bango da ya isa ko wani bi tsamu da ya isa zo ya shimfiɗa min wani abin tsiya a gidana ba tare da na fi ƙarfi ba.
Ya haka?
Na dawo ne. Na dawo in tabbatar miki da ƙaunar da ke cikin zuciyata. Na dawo in nuna miki sanki ba zan iya rabuwa da shi ba, ni ne na cancanta in so ki kuma ke kika cancanta ki so ni.
Amadu, Amadu, I warned you several times cewa ka daina biyowa duk hanyar da nake bi. Amadu, wallahi, wallahi in baka fita daga harkar ta ba zan sa amma nan duka.
Ai ni na gaya miki duk inda zaki kai ni a duniya, idan za a sa ni a turmi a dinga dakawa so 70,000 ba zan daina son ki ba. Kin riga kin shiga rayuwata, kin riga kin shiga jinin jikina, kin riga kin shiga ɓargon cikin jikina. Bari gaya miki, na yi mafarkin ke ce matata, ki taimaka ki zama cikin ɗakin ƴaƴanki ki zauna a cikin ɗaki.
Amadu, ya isa. Kana jina, ka je ka nemi daidai kai ba dai ni ba. Ni na fi ƙarfin ka Amadu, ba zan iya soyayya da kai ba.
Daɗi nake ji abin da zaki gaya min, wallahi ba zan sa in fushi ba. Duk abin da zaki gaya min a duniya ba zan yi fushi ba. Ina son ki, kuma na san kina so na a zuciyarki. Na san duk wannan abu da kike maka akwai lokacin da zaki daina.
Ki gan shi? A gaskiya sai kin tashi. Ke ne kamata a ce kina ɗauki ki gan shi kuma sai ki ce ba ki tashi ba.
Nan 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 jiƙa na ana.
Ya haƙuri ko na yi kifin ɗinka bai ta.
And I've been waiting since long.
Ya haƙuri to.
Wannan ita ce ƙawata ki?
Ita ce ƙawata da nake gaya maka a waya za ku gaisa.
Ok, tana da lafiya?
Lafiya ƙalau shi ne? Ya gidan?
Ina fata na yi.
Kun kwa dace, Allah ya sanya alheri. Yauwa.
Ya kuma ce.
Za ku zo mu gani.
Ya.
Yanzu ai zuwa aka yi a gaisa ke ma gaisuwa ta ce. In kyau bari ki tafi ai sai ku yi soyayya ko a gabana za a yi. Kin sani. Shi kenan sai an gama.
Alright. Shi ko nake so, farin so.
To ba abin so a ciki ko ɗaya.
To ai ke kika ce ai ke da ni ba ɗaya ba ne ba, ba lalle ba ne abin da zaki so ne. To kin ga malama, na kira miki shine na ce ki gaisa da shi ne, ba wai din dole ki je kina.
Ke bari hamun baki kafin da ki baki ki tokare ki. Kin san na fi ƙarfin ki nuna min yatsa saboda na ga abin da bai dace da ke ba ne miki magana shine zaki gaya min magana. To a juri zuwa rafi da tulu wata ran zai fashe kin ga tafiya an jima.
Don't look at this idiot. So take in dinga yin abin da take yi suna karewa suna bin ƙananan yara. Useless.
Na san za mu ci mu cancare. Mu ci karan mu babu babbaka. Kani ne komai? Ya kafe ya hana ya tare ya tsare gaba ɗaya? Kai, ina ɓata maka. Wani irin mai gida? Ai jiya da kike zato in gaya miki. To waye mai gida? Mai gida na mana. Ashe har yanzu kina nan iya zuga. Yanzu ke dan Allah na annabi sai ki saka wa miji ragama? Ki saka masa ragama, ki saka masa fuska har yanzu ya raina ki bikin yau. In ce wai za a yi biki za a buga kalangu duk duniya ta san ana biki ya ce wai ba za a yi ba. Ha ba ina wallahi ni mijina bai isa yi min haka ba ko shi wane ne ba zai yi ba.
Mijin naki?
Aha, ki dage in za ki dage ka a barki a baya.
To da me zan dage? Shi yake da iko da 'ya'ya, ni ko na isan ce gashi gashi ga abu kaza.
Au, tsoron ne suka shika kike ji. Yo namijin ne. Idan ya ce ba za a yi biki ba isa kyaki. Shika uku. To menene? Saki? Au. Billahi lazi idan ya sake ki zuwa zan yi kai ki a miki fita. Da rigar kyar ki shigo gari hajiya ki kallo. Lallai shi kadai ne a wajen maza? Sai ma kin yi aure? Allah. Na ce miki wallahi ki bi shi sau da kafa. Wallahi ba na so ki nuna ni.
Ke,
Sani da zuwa ina gajiya. Shi yasa nake ga miki ki bi shi sau da kafa.
ke, ba ni ne abokin faɗa ba. Munafukar banza, munafukar wofi. Daƙiƙiya maƙiya Allah. Wanda ba san martaba kanta ba balantana uba. Mutanen banza masu zuwa suna kulle-kulle a gidajen mutane. Kike wani munafucin banza wai ki mijin ki dudun uwarki. Ke kin kashe naki auren kin ki zama kina so ki kashe na wani mutuniyar banza, mutuniyar wofi laraniya.
Gaskiya ban ji daɗi ba. Gaskiya. Wani ai ka bani kunya ba kuwa ta ce fa. Abin da isa ne shiru kada in ci maka mutunci gaban ta ne ba za ka ji daɗi. Gaskiya ni ka wulaƙanta ni. Gaskiya.
Ba uwar banza munafukar, wato kin zama shashasha an zo sake a wani abin nan ni ki ga mun.
Haka ne. Kai abokanan ka ne abubuwan da suke zuga kan ina magana akai ne wannan takura ce. Gaskiya takura ce wannan.
Eh? Za ki rashin mutunci? Kace ni za ki rashin mutunci? Mutuniyar banza, mutuniyar wofi, sakare da san abin da take ba. Duk sanda ma mata biyu suka haɗu na ukun su shaidani ne. Ke gidana, gidana ne. Dole abin da kike so ki za a yi. Sakare in sake jin bakin ki.
Eh, na gani Halima ta zo da shi, shine sai na ce to shi kenan yau zan zo.
To Abbas, ina ta nuna ma soyayya ta amma kana faɗa min ƙasa kai.
Ba haka ba ne, kin san abin da mutum bai taɓa shiga ciki ba, bai taɓa sanin yadda yake ba, dole ne mutum ya dinga ɗan jajja baya.
Ko banda kin da zaka so ni ne, ko kuma wasu 'yan matan ne can suka ɗauke ma hankali.
A'a, ko ɗaya wallahi ban taɓa yin soyayya ba.
Ina ganin ka haɗe gashi ka sa kwambas, ka sa t-shirt, ka sa hula.
Ai kin san haɗewa na sa kaya daban, haɗewa kuma na soyayya daban.
Shi kenan da yanzu ina so ka gaya min me matsayina a gurin ka.
Yanzu abin da za a yi, ki turo min Halima. In kika turo min Halima sai in gaya mata, ta zo ta gaya miki.
Ka gaya min.
Don Allah ki daina matsowa, kin ga mutane wallahi za su iya zuwa wucewa su gani na kusance ki da yawa su.
Kawai sai ka gaya min, to gaya min.
Eh, kuma zan gaya miki amma sai kin ɗan matsa kin koma can.
Ka gaya min ko?
Eh, zan gaya miki. Kin ga da dai so shi ne samu. Kin gane? Wato wallahi ni ko abin ne da nauyi, amma kin gane da ko so ɗaya ne, ko so ɗaya ne zan iya cewa Sadiya ina son ki, to amma abin ne wallahi.
Wow! Na ji daɗi gaskiya wallahi. Kana so na? Na gode kai. Me ma zan ce ma? Kai. Abbas. Abbas. Me?
A'a, na tuna ne, wallahi muna da majalisi.
A ina?
Ai, muna da majalisi.
Wato ni abin da ke ɗaga min hankali tun jiya wallahi ban iya cin komai ba. Tun da na kamo hanya za mu tafi London, ka gani, sai na ga wani irin accident a hanya. Wallahi.
A jirgi din?
Eh wallahi.
Kuna sama?
Eh wallahi. Mutane da yawa sun rasa rayukansu. To tun daga lokacin na zama confused, ka gane? Shi kanshi mai tuka jirgin ma sai dinga cewa a kula da ni saboda idan har hankali na ya tashi ya san wani abu zai iya faruwa a cikin jirgin nan. So kuma friends ina za mu tafi party da su can su dinga cewa ke kina big girl, yarinyar manya, kuma a same kina fitar da hawaye.
Abu.
Ka ɓata min suna ka ce ni baby.
Haka na ji ana kiran ku a gidanku. Haka na ji ana kiran ki a gidanku. Ni za ki ringa ƙarya? Look, kin ga wani abu ne? Ni bai kamata a ce kina min irin wannan abu ba. Mutumin da ya san ɗakin ki, ya san ɗakin mahaifiyarki, ya san kan gadonki, ya san cikin tsakar gidanku da iyayenki da ƴan uwanki, bai kamata a ce kina mai irin wannan ƙaryan ba. Haba.
Haba.
Ni ya za ki ce ki riƙa buɗe ni kullum ni ba haba.
Haba Adams, haba Adams.
Ni din ma
Ni fa da ba dan son da nake maka ba zan zo ma ka dinga kushe ni ba. Adams, ni yarinyar manya ne, ka gane? Ka dinga bin abu kana duba class ɗina. I'm a big girl. Kuma ka share ka san soyayya ba abin da baya sa, ka gane? Adams, ina so ka shirya. Zan fita da kai waje. Mu je mu yi harka can kawai. Auren Najeriya yakan sa mutum ya dinga, ka gane?
Zainab ƴar ƙarya. Zainab ƴar ƙarya ba abin da ya kawo ni ba kenan. Zuwa na yin gaya miki akan maganar bikin yayana da aka yi.
Auren yanka? Okay, tunda dai biki ne, za ka iya yadda in je can in siyo ma amaryan kayan da za ta saka ko irin suit ɗin nan shi ma in siyo mishi a can. Ka san kayan London suna da kyau.
Wai ni yanzu tsakanina da ke ba dama mai hirar arziki sai kin min ƙarya ne wai?
To ka yi haƙuri. Ni na maka alƙawari a bikin zan yi ƙoƙari abokina na London ɗin zan invite ɗinsu. Ka gane su dai ba sa jin Hausa, Bature ne. In ya so na san ƙila ba za a rasa masu musu Turanci ba.
To shikenan gobe zan dawo.
To shi kenan. Thank you very much. Wai, ka shirya zan je maka shopping a can, ka gane?
Umma, wannan ita ce Kubra, ita ce matar da zan aura in Allah ya yarda.
Allah sarki, sannu.
To ga mahaifiyata. Duk duniyar nan ba ni da abin da nake ji da shi kamar ita. Ina fatan kin gane. Daga da Allah ki daure ki mata biyayya kamar yadda nake mata.
In Allah ya yarda za ka same ni mai yi mata biyayya. Kuma kai ma in Allah ya yarda
Ki gaida gida, kin ji?
Wanda shashanci kawai, kin zama sakarai shashasha wanda ba san abin da ba. Yaushe wani dalili ne zai sa wata gawa ta zo ta baki shawara ko ta zuga ki akan al'amarin da ya shafi kanki da kanki ko gidanki? To kaji abin da ya fata mun.
To ai Alhaji, ka san su mata mutane ne masu gajeren tunani. Ba sa iya hango nesa a tunani. Kuma yau wannan kawa ta zuga waccan ta fada cikin matsala, gobe waccan ta zuga waccan. Da suna ganewa, da yanzu ba a riƙa samun wata za ta zuga wata har a samu matsala ba.
Gaskiya wallahi abin ya bata mana.
Zaman sakarai. Kuma ka san su ba sa iya yin jafa'i ba sa
Eh, gaskiya.
In dai ɗaya, biyu, uku sun haɗu, to za da wahala a tsira ba a samu wani abu na
Akwai magana da nake so in gaya maka.
To.
Idan Allah ya kai mu rana ita yau, yarka za a ɗaura aure.
Kai. Alhamdulillah.
Wallahi kuma duk wani shiri da za a yi na yi, sannan kuma na gaya musu ba na buƙatar komai. Sadaki kawai.
Alhamdulillah. To Alhaji, kaga yanzu da a ce wato mazaje suna yin irin wannan, to da yanzu an gyara harkar aure ta zama ba matsala ba.
Ko?
To ai ka lura samari da suke son 'yan mata, da ƙyale su ake kawai a yi biki ta irin wannan tsarin, to za su iya riƙe kansu. To amma an zo kawo wannan, kawo wancan, kawo wannan, an tatse mutum sai ya zama gabaki ɗaya ba shi da ƙarfi, kuma an ɗau an ba shi sati na farko da za su rayu babu abin da za a tafi da al'amura, ba sabawa aka yi ba. Daga nan a iya samun matsalar da aure ma zai iya lalacewa.
Allah ba da lafiya.
Amin, amin.
Ai so nake yi irin waɗannan al'amura don mu kore su da hali. Domin irin yawan karɓe-karɓen nan da ake yi a harkar aure, to babu shakka tarnaƙi ne kuma da baibayi ne gawurtaccen da ba zai tsinke ba a harkar aure.
Gaskiya ne.
Ka gani?
Ga dai biki ya taho yanzu. Saboda haka a gaskiya abu ɗaya zan ja miki kunne a kan shi. Kin ga dai yanzu aure ya matso ko? Saboda haka abin da nake so da ke shi ne, ita ya mace jan aji aka santa da shi. Muddin aka yi auren nan kika je gidan mijinki, ina son ki ja aji. Ba na son raini shiga tsakaninki da mijinki. Domin duk matar ta ce ɗa namiji uba ne, wata ran kuwa za ta mutu marainiya wallahi. Namiji ba ɗan goyo ba ne. Saboda kan haife ki aka haife ni, ni na san wannan, ke baki san wannan ba. Bari in baki bantan bayani. Kin ga tafin hannun nan nawa? Ɗa namiji kamar ki ɗora shi haka nake kallon ɗa namiji. Tumbur a tafin hannuna. Duk sirrin ɗa namiji da kika sani gashi nan a tafin hannuna. Na karanci ɗa namiji gaba ɗaya. Na ƙare wa ɗa namiji kallo a tafin hannun nan nawa. Na gama gane sirrin ɗa namiji. Saboda haka babu wani abu da ɗa namiji zai layance mini. Ni ɗin nan kallon sa nake kai hoto ɗa namiji. Saboda haka idan kika je gidan miji, ban yadda ki dinga mai fara'a kai aka bai baki ke soyayya ba, ban yadda ba. Ki dinga jan aji, ya mace jan aji aka santa da shi. Kin fahimta? Ina son idan an yi bikin kin je gidan angonki, babu maganar ladabi da biyayya a gurinsa. Saboda idan kina irin wannan zai ce kina mutuwar sansani, sai kuma wulaƙanci ki shiga. To me ya zafi? Saboda haka ina son idan ya kwala min kira ko bara ki banza da shi, ko bara na biyu ki kunna uwar shegu da shi. Sai ya yi sau uku sannan ki ansa masa. Kuma kafin ki fito sai kin ja aji. Kina zuwa ki ce me kake damuna da kira. Kin ji ko? Ki dinga jan aji a gidan mijinki. Sai ki ga yana shayinki, yana baki haƙuri. Kin fahimta? Magana ɗora girki ba da wuri ba. Duk abin da ike so kake mishi akan lokaci. To tare ne namiji za ki juya shi zai san cewar ba wai fa kin mato akan sa ba ne. Ke ko ta ko ta warwara ne. Haka ake wa yaya maza, kin ji ko?
Haba Umma. Wannan wace irin shawara ce kike bani? Wannan wace irin magana ce? Umma, ki sani fa wannan auren da zan yi bautar Ubangiji ne. Kuma ki sani cewa wannan auren da zan yi, mijin nan da zan aura, aljanna ta tana ƙarƙashin tafin ƙafarsa. Idan ku ban mishi biyayya ba, ai babu ranar yin wannan auren, ba shi da amfani, domin kuwa sakamako na da rashin yin biyayya ga mijina Wuta ne, to me amfanin yin wannan aure?
Ne ba abin da za a yi ba? A ba ni da haƙƙi a kanki, ban da iko a kanki kenan ba zan faɗa miki abu ki ɗauka ba. A yau na ji yarinya. Ashe ba ki da hankali? Ni ba mahaifiyarki ba ce? Eh? To ni kuma na ce dole ki bi abin da na faɗa kuma dole ki bi.
Umma, zan bi abin da kika ce min, amma muddin in bai saba wa addinin Musulunci ba. Kuma zan bi abin da Abba ya ce min, domin tabbas abin da Abba ya ce min bai saba wa addini.
Ban haƙura ba. Ba zan haƙura ba. Aha. Kin ga yarinya taurin kai? Ai ko ta asiri billahi sai na shiga.
To yanzu me ya kamata amarya ta yi wa angon?
Abin ka ga ya dace da kai shi za ka yi, amma yanzu kai ne kake so ka
Na fi so yanzu ki min girki.
To me kake so ka yi?
A'a. Ba ki san abin da ake girka min ba.
Kuskus zan dafa maka.
Yawwa, wannan shi ne bayani.
To shi kenan, bari in tashi in dafa maka girki.
Adamsi, to ya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Zainab, yau ba wai magana na zo yi mai yawa ba gaskiya. Yau na zo da magana ne mai ƙarfi mai ma'ana kuma. Wato ina ganin lokaci yayi da ya kamata a ce na turo magabata na sun haɗu da iyayenki domin su tattauna akan maganar aure.
Oh, tsaya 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 tsaya. Haba, ya za ka fara kwafsawa? Ana kiran ka Big G Usha. Kuma yau ka fito da wani maganan aure? To a gaskiya ni aure baya gabana. Kuma suna ma yanzu idan zaka kiran ka dinga ce min Z baby. Zainab ɗin nan ka aje shi a gefe. Harka kawai mu yi harka kawai mu ruwasa.
Ko da kika ji ana ce min Osha, ba wai sunana ba ne. A tsintar shi ne a wani wuri, ma'ana laƙani ne. Saboda haka ni na zo miki da wannan magana ne domin ina tunanin cewa aure shi ya fiye mana alkhairi a wannan zamanin da muke ciki. Duk wani shashanci bai kamata a ce muna yi ba, mu tsaya mu yi wa kanmu tunani mu yi aure. Shi yasa na zo miki, ina ganin kuma za ki karɓe ni hannu bibbiyu, shi yasa na zo da zancen.
Na wawo, to gaskiya ni aure baya gabana. Ni dama ajiye kan da na yi kawai mu fara harka ne muna fita a cashe big time, ka gane? Amma tunda ba za ka iya yin harka da mu ba, ka san mu yaran manya ne, sai ka samu mate ɗinka.
To shikenan Zainab, ba zan shiga rayuwarki ba, ba zan matsa miki ba, kuma ba zan takura wa rayuwarki ba. Babu komai. Na bar ki lafiya.
Ai gaba. Wannan yana so ya kwafsa. Yaro ana so a fara zuwa club da dai wasu harkan da kai party da wasu abubuwa kana kwafsa wani wai aure. Ni yaushe na kai na aure?
Kawai.
Kashe.
Eh.
Dan ka bani wani ka ce in kashe ka ba wani abu ne ba. Kuma daga nan zuwa can magana ba na son ka, ba na ƙaunar mai ƙaunar ka. Kana ji na? Kuma ka ce in kashe ka ne zan iya kashe.
Sai kina so na. Ashe kina so na da ba na so na so kama daki wallahi. Eh, ashe tana so na wallahi. Wallahi tana so na wallahi.
Amina, sai yanzu na gane cewa duk wani mutunci da darajar ya mace yana gidan mijinta.
Ai haka ne. Ranar ba a rabu ce min yake wai ya je wajen budurwarsa. Yana kawo mata magana aure, yana so wai ya faɗa a gidansa. A zo a yi gaisuwa. Kwata-kwata in gaya miki irin abubuwan da ta riƙa yake abin sai bani mamaki. Wai ta riƙa mai hanya hanya.
Kai baka sani ba. A lokacin da 'yan mata suke ganiya da matakansu, shaiɗan yana musu ganga akan wannan mummunan abu masu ji su sani su.
Haka ne biki ƙarya ba. To ai ni abin da nake mai fata ya samu mata ta gari. In ya samu mata ta gari an more.
Har ka sa na ji kunya.
Kin ga kyau. Iya lafazi. Hankali zuwa. Ai ba magana jin kunya. Ya ce faɗe ta da ba na jin ma kin zama mai kin ga zama a gidan naku ba zai yi. To yanzu kin ga bikin da yake can gida sai a raba miki yana fita ya kina wankewa ni kuma ina ɗaurewa. Kin ɗaura girki ni kuma ɗauke da.
Ai, wai bari in tambaye ki. Menene so?
To, shi dai so wani abu ne wanda in ka haɗu da mutum yana son ka, kana son shi. Za ku iya ci gaba da soyayya ko?
Shi kenan an san so? To kin ga wannan ba shi ba ne an san so. So wani abu ne a dunƙule, a asirce. Kin gane ko? Wanda Allah yi wa sirri ya ɗauka ya cusa a zuciyar ɗan adam wanda ba yi da iyaka. Kin gane? Shi yasa kika ga idan kana son abu za ka iya mutuwa akan abu.
Abbas kenan, ashe ka iya kalami haka mai ratsa zuciya ka banna ta magiya a kan son ka.
Iya soyayya daban, sanin soyayya daban. Ni ba iya soyayya ne ba, sanin soyayya. Idan zan baki labari, soyayya ta fi 100 da na ƙulla a rayuwar nan. Mun sasanta soyayya ta fi 50. Ni ɗin nan da kike gani. Kin gane? To amma idan abin ya zagayo ta kaina, ni kuma a lokacin da zan zo in ce a so ni, sai Allah ya kuma bani sasa. Yana ci na a zuciya amma ba zan iya faɗa ba kamar yadda muka yi da ke. Ita ƙauna fa menene ƙauna?
Kaga yanzu ta ƙauna abin magana. Na san ka fi ƙarfi na akan wannan. Na ji ka ce ka sasanta aure da yawa. To ni yanzu yaushe za a auren mu?
To kin ga yanzu maganan aure ki bani dama in je gida in tambaya saboda kin san duk abin da zan yi sai na tambayi izini a gida. Shi kenan.
Allah ya ba mu sa'a.
Kin amince da haka? Kin san ko soyayyar nan fa da na tambaya a gida aka ce eh. Shi yasa kika ga da na fara son ki nake ta son ki, nake ta son ki, nake ta son ki, nake ta son ki.
Har yau ban ji ta kawo min ƙara ba, ban ji ta kawo wani abu na damun ta a gidan mijinta ba. Shiru kake ji kamar an shuka dusa a ƙasa an rufe. Anya ba ku asiri aka yi wa'annan kayan ba ku shanye ta suka yi ba can ɓangaren mijinta kuwa.
Ce aure ya yi kyau. Duk mutumin da ya aurar da ɗansa ya san Kawo ƙarar wani ba, wani bai kawo ƙarar ta ba, ai aure ya yi kyau, mun yi arziki, alhamdulillah.
Kai na dai fahimci baka gane nufi na ba. Alhaji, abin da nake nufi shine ka san dai in ka aure da ɗa, wata ran zai ce bari in kai wa mata ɗan sabulun wanka ko ɗan wani kuɗi haka, ka san zan buƙaci ɗan siyan goro, ko kuma a'a dai haka irin dai ta zo ta ce ta kanni. Gaba ɗaya ina murna na aurar da ƴa, ashe ni hoti ho na aurar. Ba ban taɓa cin amfanin ta da ta ɗakin mijinta, amfanin goro ban taɓa kama yarinya.
To da yake jari kika buɗe, sai ta dinga satowa tana kawo miki. Ko? Inda jari kika buɗe. To ban da hauka da rashin lissafi, yarinyar nan ba sai da ita muka yi ba. Yarinyar nan ba kasuwa muka ba kuma haya muka ba da ita ba. Ballantana a ce za a ba mu kuɗin haya wata rana. Kawai Allah ya wa yarinya ƙashin arziki na za ta samu rabo a zaman ta gidan miji. Kawai shi kenan sai ki dinga tunanin za ta baki waɗansu abubuwa. Kai matar da yadda ta yi kusa ta yi samu uwa iri ba ta yi sa'a ba wallahi.
Kaga na dai fahimci kai ma ka ba ka so dai gaba ɗaya ka tsantsare ka hana ni rawan gaban hantsi. Na fahimce ka, ba ka so in saka can wala, ba ka so in faɗi gaskiya. In na faɗi nan ka karkace nan, in na tallabo ka ta nan ka kubce kai can, in na nan ka zame nan, to shikenan ka yi duk yadda kake so, ka faɗi abin da ka ga dama.
Ta magana ce guda ɗaya.
To
Mu dai mun aurar da ya, magana ce ta aure ta je, ba kuɗi muka tura ta ba, kasuwa muka tura ta ba, tana mu ce za ta zo mana da kuɗi, ba kuma haya muka ba da ita ba tana ce za a ba mu kuɗin haya. Magana ce ta ya tana gidan mijinta tana zaman ibada yadda ya kamata kawai.
Amma ba za ka ci albarkacin ɗanka ba ka samu wani abu da shi ka haifi ɗa? Ba a fito me kenan in haihuwa ba ta rana ba kenan haihuwa.
Ke wannan shirme ni ban yarda da shi ba. Don wannan kika ce yanzu kina da magana da ni in tsaya. To ɓata lokacin ki kike busa ne kawai.
Kai ma dai sun shanye kan je ka kawai, sun shanye kan kawai. Sun shanye.
Saratu, ki ƙyale ni na yadda nake so a harkata.
Na'am.
Wannan shiriri ta da shirman kiyaye shi.
To haka.
Eh.
Ni ma abin ne yanda nake so a harkata.
A ba da gidana ba.
A'a, to na nawa kuma? An ce da kuturu da takalmi mutum yana
Bai gama gani ba, sai san da ya ji shi a kabari.
Ni to dama abin da ya kawo ni gurin ka. Shawara in zo in baka.
Akan me kenan?
Akan wannan yarinyar mara tarbiyya mana. Kai in ban da kai ina wannan yarinyar mara tarbiyya, wannan yarinyar fa da kake ganin ta ba tarbiyya ce da ita ba. Kuma ina ga wallahi zagon ƙasa ma take son ta maka, kai ne baka san halin ta ba. A tsohuwar mayaudariya ce wannan yarinyar da kake gani.
Ke? Wannan wace irin magana ce? Me kike nufi?
Haba nawa. Ya zan
Naki? Ban gane naki ba. Eh?
A wai.
Wai me? Ke? Bari in gaya miki wani abu ɗaya. Bakin rijiya ba wajen faruwar tsallaka ta ba ne. Ki kiyaye ni, kin ji ko? In za ki irin wannan wargin ki kawo shi nan. Domin ba shi da amfani.
To shi kenan.
A jira ka shi kenan mana. Bayan shi kuma me kike tunanin za a yi? Ba abin da za a yi. Wuce. Yawan harko kuma nan za a kawo shi. To ni ba wannan kalan ba ne, ki hankali.
Amadu, ni ban san me zan iya ce ma ba kuma ban san me zan iya yi ma ba har ma ka gafarta min irin cin mutunci da wulaƙanci na dinga ma a duniyar nan. Inda na san cewa har da gaske so na kake tsakaninka da Allah ba zan wulaƙanta ka ba Amadu. Dan Allah ka yi haƙuri Amadu.
Wato kin san shi rayuwa dama haka yake. Kin san zaki idan ya taho yana jin yunwa, ya ga abinci zai je ya ci. Idan ya ga su kura, su irin namun dajin nan sun yi ca akan abincin, sai ya kau da kai. Dan ko shi na ba zai yi ba. Dan shi ma girma ne. Ko ba haka ba? To ke ma kin san ni zaki ne a yanda na fi ki. Da kuma kau da kai da kuma jure da irin wahalar da kika bani. Kin san son ki nake tsakani da Allah ko?
Gaskiya Amadu. Akwai kyautan da nake son ma in ba za ka damu ba. Ka ga wayan nan? Ka kalle shi sosai? To gashi na baka.
So ke nake so.
Eh, na san cewa ba waya ta kake so ba, ni kake so, amma in har da gaske din kana son ma alƙawarin cewa na amince zan aure ka, sai ka amshi wayan nan daga hannuna.
Dole.
Amma ina son ka da yawa.
Wallahi ina son ki. Ke ma kin sani.
A ƙwarai da gaske, ai ba masu a cikin nawa da naka ba san wanda ya san wanne wanda ya fi.
Gaskiya ne. I miss you too.
To ina jin ka. Wai me ke faruwa a gidanka?
Magana?
Eh.
Ba komai.
Ya ba komai.
Ina zaune lafiya ne.
Kuna zaune lafiya. Ni kake gaya ma kuna zaune lafiya. Kai munafiki na ne. Kai dai munafiki. Shi kenan an mallake ka sai yanda aka yi da kai. An ce ko fita ma in ta ce kakka fita nan da can ba za ka fita ba. Shi isa gaishen da kake zuwa da safe yanzu sai da rana, wani zubin sai da yamma, ka ce aiki ne suka yi maka yawa. Shi kenan sai yanda aka yi da kai.
Umma,
Na haifar wa mace ya.
Umma, ko zuwa haka. To ba ni ba da wata matsala ai.
Aka zo aka rasa da kai. Ko? To bari in gaya maka. Bari in gaya maka abin da nake so da kai. Ba na son zaman yarinyar nan. A sake ta.
Na fa gama, ni na gama yin shawara. Abin ya ishe ni.
Me ka yanke?
Wannan matar rabuwa zan da ita.
To ai in kai wannan kuma kayi ba kai ba.
To yanzu ka san fitinar ta zo min da ita?
A ban sani ba.
To wai an yi auren yarinya ta zauna lafiya lau a gidansu. Wai a'a, ita an mallake mata yarinya, ba wani abu da yake motsawa, ba abin da yake faruwa, wai sai abin da miji ya ce wai yarinya take. To ina wurwar masifa irin wannan.
Wannan ba ƙaramin masifa ba ce. Domin duk mutumin da ya aurar da ‘yarsa ya ji shiru, to ai Allah ya masa arziki tunda ta zauna lafiya kenan.
Wai har da ɗora ban yadda ba.
To amma fa kuma idan ka yanke wannan hukuncin, za ta iya zagayawa ta je can ta lalata auren baka sani ba. Tunda kai zaka kana zuwa gidan ‘yar ne? To ita za ta iya ɗaukan mayafi ta yafa ta ce ta tafi gano lafiyar ‘yarta, ta je can ta yin abin da za ta yi har sai auren ya mutu kai kana nan.
Gaskiya.
To ni shawara ta, abin da ya kamata ka yi, ka zauna ka nemo dabaru, ka zubar da waɗanda kake amfani da su da, ka samo wasu sababbi wanda za ka tankwara ta dole sai ka gyara ta ta yi abin da kake so.
Gaskiya. Allah ya sauke.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya Hajiya. Sanda.
Yawwa, saura. Ba na son wannan kirkin na munafukai, kirkin yan iska, kirkin azzalumai da za a cuce ni. Kin ji ko? Ina kama. Oh, ya fita. Kin a shike shi gidan uwarki. Ko? Ni ina zaune bai je guri na ba, ni da na haifi dan. To bari in gaya miki. Ban auro ki dan ki zo ki mallake min da a juya min shi a kanan naɗe min shi ba. Na ce na ji shiru, ba kawo ki muka ki je ki ci tuwo ki kashi ba. Ina tabbatar miki da cewa na kawo ki ne don ki sama min jikoki. To ƙarshen zaman ki a gidan nan ya zo. Ƙarshen zaman ki a gidan nan ya zo. Ban auro ki da ban sa shi ya auro ki don ki zo ki dinga juya min ɗaki kina mallake min shi sai yanda kuka yi da shi ba. Har ya zama ɗan aiken ki ko saura wanke wanke da shara. A gurin ne jikoki na? A gurin zan dinga gani? Gwaro mata sata da kayan ki tun daga yau. In ya zo ki turo min shi, ki ce ni uwarsa da na haife shi ina neman shi.
Allah ya kiyaye hanya.
Ki turo min barayi tunda ba kya so in kai lafiya. A kashe ni akan hanya muguwa.
Lafiya.
Moto kika zo ko jirgi?
No, ka gane kwana biyu ban yi tafiya ba wallahi, dan na
Ni kuma ga kin same zan fita a tsohon motar nan.
Wannan motar
Ba ki taɓa ganin irin ta ba ne? Ai ina ce sun kai guda 15 a gidan.
No, ai motar ne na ga irin kala na ne ma, motar ne kala na. Ya maganan auren?
Ba ni ba magana aure. Na san ki ne? Ai dai ba.
Ya kamata ka fito.
Wace ce ke? Mai sunan ki ma?
Na sauka a suna na Zainab.
Zainab ko?
Kuma bayan haka, ka gane, ni yanzu na daina ƙarya. Da wai ƙaryan da nake ne dama wai don ɗaga aji na.
Shi yasa Hausawa suka ce garin jan aji sai aji ya ɓaci.
Gamsu kanka mun haka dan Allah. Kanka mun haka.
Ni haka ne dai ki bar min gida.
Gamsu Yana bai.
Ki fita ki bar min.
Ki baya ba zama na zo yi ba. Yawwa, asirinmu ne yake nema ya fita. Ina surukaki uwar mijinki Zainab? Tana nan tana yawo gidan bokaye da ƴan bori da malamai da ƴan tsubbu duka. Tana neman asirin da za ta yi. Wai mijinki iji baya ƙaunar ki, baya son ki. Wai ya kore ki daga cikin gidan nan in ya so a auro wata, wai saboda ba ki haihuwa.
Amma Umma, kin ga muna zaman lafiya da ni da mijina, yana so na, ina son.
To ai shine na gani ita tana can tana nufin ki da mugun abu. Tana can ba ta ƙaunar ki, ba ta ƙaunar ganin ki. Ta tsane ki gaba ɗaya. Shine ni kuma na yanke shawara na ce da muguwar ragon makin tashi. Saboda haka tunda ita ba ta ƙaunar ki, mu kuma gaba ɗaya ɗin nata ma na ɗauki mataki. Kin ga yanzu a the time to effect nake. Shi boka ya shi bayan yaron nata. Ki samu idan kin dafa mijinki abinci a yau, ki ɗibi kaɗan ki barbaɗa masa. Yana ci? Sai kuma gawarsa sai dai wani ba shi ba.
Mutuwa Umma? Gaskiya ba zan iya kashe mijina. Wallahi Umma, ba zan iya kashe mijina ba.
Dokar kanki za ki bi koko doka ta? Ni fa na haife ki. Zan baki abin da za mu wulaƙanta ne? Ai duk ci gaban mu ne fa. Samun mu ne. Idan aka kore ki daga gidan nan, ke kika wulaƙanta da kika rasa wata ƴa mace za ta shiga. To da ai haka ko ba gara in mutu ba, in ya so su sun rasa, mun kuma mun samu dama. Karfi. A ajiye a nan sanadin ya zo ya tarar. Ki karɓa kada asirin ya
Yau yau ɗin nan.
Isa na ba da umarni ba aikata ba. Na ce ka saki wannan yarinya, har yanzu na ji shiru.
Kin gaskiya. Amma kin ga kamar yadda na ce laifin wani baya shafar wani. Kuma hasali ma ita yarinyar nan ma za ki ga abin da ke baki faɗa ba haka ba ne.
Shi ke na ta tabbata. An mallake ka. Ana juya ka sai yanda aka yi da kai. Kuma har yau kai za ka nuna min daidai, kai za ka nuna gaskiya. Wallahi ba kai isa ba. Ba ku isa ba. Kun yi kaɗan. To sai an gaya maka. Ne maka kashe ni kashe ni. Tun muna shaida juna. Idan ba haka ba, za ka gama da ɓacin rai da fushi na wallahi. Na gaya maka abin da na gaya maka kenan, dan na ji har kana ajiyar zuciya ko? Na ce a saki rabin ranka, shine kake mun ajiyar zuciya a nan.
Sai wani gashi.
Mutuwa! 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 Wani iri haka? Duk wanda ya san mijin Kubra, ai ya san ba haka yake ba.
Haka zalika duk wanda ya san matar Ali ya san ba haka take ba, domin tana da fara'a da tarairayar mijinta.
Kawai dai ina tunanin wasu abubuwa ne sai na ga others.
Ai ni kuma sai in ɗauka cewa ni ne offending ɗinki ni ma in one way or the other.
To shi kenan, ni dai yanzu ka ɗan sa. Ka sakan min ranka kamar wannan fura.
Na sake shi.
Haba Umma, wai Umma me yasa baki da tunani ne? Kisan kai fa kike so ki. Mijina za ki kashe Umma? Umma ki sani fa cewa sakamakon ki wuta. Idan kika kashe ɗan adam, haba Umma, kuma mijin ƴarki?
Banza zancen wofi, kafin ki san wannan na san wannan. Idan ke ba za ki zuba ba, ni gashi na zo da shi. Kwana da kwanaki ina ce miki zuba maganin nan a cikin abinci ya ce mutu. Kin ki mu samu dukiya, mu samu gado, ba shi kaɗai ne da namiji ba. Kin yi mutu kika gama ta gabaki, wani za ki samu. Eh, kin ce ke ba haka ba, kin kawo min wani abu daban can daban. Wanda na riga na fi ki sanin duk wannan wa'azin tun kafin a haife ki.
Umma a gaskiya ba zai yi. Wallahi ba za ki kashe min mijina ba. A gaskiya ba zai yiwu ba. Har kawai dan na gaya miki gaskiya yi zo ki kama buguna, wallahi ba zai yiwu ba. Har kawai.
To shi kenan, ni yanzu na zo da maganin. Na kuma zo da abincin gashi na zuba. Kuma yanzu ina nan ba inda zan fita. Har sai ya shigo ya zo ya ci abincin nan. In ya so in ga abin da za a yi. Tunda ke na sa kike kinki, to ni na zo da kaina na yi. Kowace wace a gidan nan.
A gaskiya Umma ba zan yarda ki kashe min mijina ba.
To shi kenan, sai mu ga yadda za a yi yanzu a yi.
A gaskiya Umma ni ba zan.